Abokina, ya gari, ya aiki?
Barka dai. Alhamdulillah. Lafiya lau.
Dan Allah na ce ba Ahmad yana nan?
A Ahmad baya.
To, Amina fa?
Eh to ita dai tana ciki.
Yaya, sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gida?
Ya mutan gidan? Kowa dai lafiya ko? To masha Allah.
Adam, wannan shine Salisu. Salisu, wannan shine Adam. Ko da an haɗu a gari a hanya za a dinga gaisa. An san juna.
Gaskiya ne.
A gaskiya ne mu ƙara gaisa. Ya gari? Kowa dai lafiya ko?
Lafiya lau. Normal.
To masha Allah.
Kai ke da wani mai sauƙi ne. Ai in dai an haɗu dole za a gaisa ko yanzu an san juna.
Gaskiya ne.
To shikenan, mu shiga ciki sai mu ci abinci.
To ba damuwa mu je ko.
To shi kenan mu ƙarasa ko?
To shi ke.
Ai ina gaya maka wai ya kamata me ya kamata ne a yanzu?
Ah, to ai abubuwan duk a hannunka suke.
To ai yanzu in nace abubuwa a hannuna suke ka san na yi ƙarya. Wai ya magana mutumin ne?
To, tana nan dai za a ce, ni ka san me yanzu problem ina? Wai ɗazu na taho ina tawa sai na haɗu da Malam Shamsu.
Eh.
Yana gani na wai kai ya kamata fa a ce abubuwan da kuke kwansetu. Ni na ga ba wani abu muke ba, a setan nan fa muke.
Allah rabu da shi gara ne.
Allah ko.
Wallahi gara ne. In ba gara ba yanzu kamar ni da kai a kalle mu a ce wai sai an gaya mana yadda ya kamata mu yi. Ai yanzu mu yadda muke cikin annuri da farin cikin nan saboda girman Allah duniya ga baki ɗaya abubuwa sun abin nan ko sai mu zo mu zauna.
Wallahi bai yiwuwa. Bai yiwuwa sam.
Shi dai da ya ga zai iya yin hakan ya je ya ta yi.
Kawai.
Amma mu muna kan tafarkin tsira.
Gaskiya dai.
Shine kawai gaskiyar magana.
Gaskiya dai.
Ha ba Alaji.
Ah, to wai ya maganar mutuniyar taka ne kai. Shamsiya?
Kaga fa mutum ne ma kamar tana kira na.
Allah.
Ah, ina zuwa.
Salamu alaikum.
Ina Sadiya?
Ayya ta fita Hajiya ta tafi, gani ta yi wai ta tsayu tana ta jira tana ta jira, shin ta ce ba wuya kina wani uzurin ne a ciki, shine ta fita ta tafi.
Wannan ke ya shafa ba ni ya shafa ba. Ina abinci na?
Na zuba abincin Hajiya, Amina kuma ta ɗauka ta ba saurayin ta cinye.
A'a, ki ce dai kin ɗauka kin ba uwarki ta ci. Amma ba za ki ce wai Amina ta ɗauka ta ba saurayinta abinci na ba.
Hajiya, ba haka nake nufi ba.
To sai ki faɗa uwata ta bariki.
To ni ya zan yi da raina ne Hajiya? Na sa abincin nan idan na yi magana sai a ce min ai na mahaifiyarta ne, ko ba haka ba? Hajiya, ya zan yi? Ni fa ba haka nake nufi ba.
Ya zaki da ranki? Ki faɗi ki mutu ma. Ina ruwana da ranki?
Ki haƙuri.
Ai magana abinci ne miki. Ke ba ki da tunanin da za ki je ki shiga kicin ki ce ki je ki dafa min abinci tunda kin ɗauka kin ba uwarki wancan?
Hajiya, abincin nan na dafa na zuba wa kowa. Na zuba wa kowa, na sa naki cewa ta wai na mahaifiyarta ne ta ɗauka ta ba saurayinta. Ba haka nake nufi ba Hajiya.
To marani tunda kin zo kin mun tsaye aka. Ki mare ni na ce.
Ni ya zai da raina gidan nan ne?
Yaya ko zaki da ranki? Haka kuma zaki hakura. Sha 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 mara mutunci, mara hankali. Sai an yi magana ki riƙa ya zaki da ranki. Ki faɗi ki mutu mana. Ni ne asara? ‘Ya'yana suna nan ni. Me ya dame ni? Munafuka uwarki ai da ta zo kin ɗauki abinci kin bata saboda babu abinci a gida. Shi yasa kuka nane wa Nasir. To yadda kika shigo kuwa wallahi haka zaki fita. Daman neman kai akai da ke. Ai ba su asaba ce ki. Wannan ɗin gime miye budurwa ce, wai budurwa ce wannan? Shi ma sai ka ce makaho?
Eh, umarnin uwa kwan riƙe shi bai damuwa.
Ƙanwata, na san komai daren daɗewa za ki yarda da ni mu yi soyayya mai tattare da wayewa, nishaɗin rayuwa, jin daɗi tare da faranta wa juna ko?
Ai da ni zan fara aika maka da saƙon soyayya tun farko.
Allah, amma fa akwai matsala guda ɗaya. Za mu yi abin ne a sirrince ba tare da Hajiya ta sani ba. Allah, gaskiya na ji daɗi sosai saboda na ga gaba ɗaya abubuwan da na zo da shi kin fuskance ni. Ki ce za a yi komai normal ne ke. Amina ta.
Amina, ni ina tunanin kina can kina bacci ashe ke ba ma kya gida. Ina zuwa haka?
Wallahi.
Eh wallahi, Hajiya ce ta baki ta ce in je raka su.
To, baki maza ko mata?
Me wannan tambayan yake nufi?
To, da kin ban amsa dai da kin fahimci inda tambayar ta dosa.
To maza ne da mata.
To, abin da gaskiya dan ban tsoro don kada na je a turo ma wani makusancin ki a zuwa ƙwace minki.
Ku dai maza dukan ku haka kuke. Ku ko da yaushe ba kwa tunanin ku ku samu, sai dai ku dinga tunanin wani zai iya zuwa ya ƙwace muku. To me yasa shi wancan da za a ƙwace mai sai ya abin da ba za a ƙwace mai ba?
So yanzu kina nufin idan na rasa ki laifi na ne ke?
Eh, ba kai ba ma. Duk wani wanda haka ya faru da shi laifin shi ne.
Shikenan, zan zage dantse domin na ga na mallake ki.
Ni ma da na so haka.
Mu je raka ki ko?
Ahmed, gaskiya ya kamata a san abin yi, saboda kaga a gida ana yawan min magana in fito da mijin da zan aura. To kuma na ga yanzu ka yi shiru, ban san kuma me ke faruwa ba.
Kar ki damu, kwanan nan yayana ya yi aure kuma kin ga yanzu ni ne akan layi. Insha Allahu zan yi magana kwanan nan, za ki ji an yi magana.
Shikenan, Allah ya sa, Allah ya kai mu.
Normal.
Ya komai da komai.
Wallahi lafiya lau. Sannu da zuwa.
Ta da maki nake jira. Me ya haɗa ki da wannan haɗin ki da wannan yara? Ba ɗan wajen Alhaji Musa ba ne?
Eh Abba, Ahmed ne.
Bawan Allah, kai waye ne da ka shigo wannan falon har ka zo ka samu gurin zama akan kujera haka?
Allah sarki, baƙo ne ni na zo gurin Amina ne.
To, ka zo gun Amina, kai saurayinta ne kenan.
Ya sosai wallahi.
Domin nan ba bariki ba ne ba, malam.
Ba damuwa shi kenan.
Yawwa. To, yaran zamanin nan kai. Mu fa lokacin da muka yi namu fa ba haka muka yi ba. Babu kunya. Kai.
Zauna a nan. Gidan ubana ne, in ga wanda ya isa ya hana ka ka zauna a cikin gidan.
Oh, wato dan gidanku ne shin kika kara shigowa da shi ko? To ni ce na kore shi.
In kawo shi gidanmu kuma ki kore shi? Zauna, ni ce nan na dawo da shi na ce ya zauna.
To, masu gida. A wato dan gidan naku ne shi sa kika shigo da shi ko? To ni ce na kore shi. Ko?
Sosai.
Ke yarinya, bari in gaya miki ki ji wani abu. Idan baki san mutunci ba, akwai irin mutanen da bai kamata su shigo cikin gidanku ba su zo su wani zama akan kushin dan baki sani ba.
To ba gidanmu ya zo ba? Ko gidanku ya zo? Ai ba gidanku ya zo ba, gidanmu ne nan, kuma don haka ina da right da zan kawo kowa cikin gidan nan.
A gidanku ne.
Ni na ce ya shigo ya zo ya zauna.
Amina masu gida, ki haƙuri. Bako, ka samu wurin zama ka zanna, kar ka tashi.
A zaune ma yake.
Gidanmu ne nan. Gidanmu ne.
Masu gida.
Na yi miki sallama ne za ki ce min sani da zuwa? Ko kuma in yi magana ki min rashin kunya, eh? Saboda kin samu sake a cikin gidan nan, kin samu neman gindin zama a cikin gidan nan. ‘Ya'yan gida ma ba su isa da gidan nan ba, ko? Ke ce har kike buɗe baki kike koran min ‘ya'ya a cikin gidan nan.
Hajiya, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri, kuma sai dai idan sharri ake so a mun, ni babu wanda na kora.
Sharri ake miki? To wato ni ce kenan ne miki sharrin ko?
Ba haka na ce ba Hajiya, ni ban ce ke ba.
To menene? Rashin kunyar taki ta kai ga haka? To bari in gaya miki. Da kika samu rana kika shanya, ‘ya'yan gida ba za su taka miki shanya ba. To wallahi tallahi baki isa ba da nake gaya miki. Ki bar yara su sake a cikin gida, domin gidan nan gidansu ne, gidan ubansu ne. Kuma sai ki gaya min duk cika gidan nan da batsewarta. Akwai ginin da mahaifinki ya irin wannan?
Wato an zo an samu katifa, an zo an kwanta, an samu sassanyen guri da AC da komai ana kwance. Ko shi ne za a hana ƴaƴana su sake a cikin gida. To wallahi baki isa ba. Na gaya miki.
Ki haƙuri Hajiya. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba ma shaƙatawa kaɗai zan bar su ba, duk wani abin da suke so su yi a cikin gidan nan kai su yi, babu ruwana. Ki haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai.
Ki haƙuri.
Ke har kin isa ki min Hausa? Kin isa ki min Hausa? Bahaushe ina ce ke? Ni ko sai in gaya miki. Lokacin asalin Tsumburbura ma ni sai in gaya miki. Sha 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 mara mutunci, ƴan talaka, ƴan malam Shehu, mai faci a cikin riga.
Ba kuma Allah ba ki haƙuri Hajiya.
Umarnin uwa, umarnin uwa. Wayo duniya, wanda ya bi ki zai sha wuya. Umarnin uwa, wanda ya bar shi zai san.
Motsin wa nake ji haka ne?
Ni na yin bara gani gaban ki fa.
A daman na duba ne na ɗauka bacci kike, sai na ce bari in duba jaka, in ya so daga baya sai in zo in gani ki Hajiya.
Nasir, yanzu ka shigo cikin gidan nan babu sallama, ka tabbatar da cewa kuma ina cikin gidan nan?
Na? Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ta ya zan fifita matata akan ki Hajiya? Ke fa kika haife ni fa. Ni fa fata na kullum Hajiya shine Allah ya raba mu lafiya ni da ke. Amma ba haka ba ne wallahi.
Da ka dawo, maimakon ka taho ɗaki na ka kawo jakar, sai ka ɗauka ka kai wa matarka ko? Sai ta gama lalibe dukkan abin da ka samu, ka gama tattarawa ka bata, sannan ni kuma sai ka zo ka same ni ko? Ka zo ka yi min magana a nan. To mana haka ne mana, tunda ni da naƙuda da shan wahalar ka, ita kuma abin da ka samo ka je ka tattare ka bata ko?
Wallahi ni ban ce ta fi ki ba Hajiya. Wallahi ban faɗa ba.
To shikenan. Nasir,
Na?
abin da nake so da kai, ka saki matarka.
Hajiya, in saki matata?
Eh,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
ƙwarai da gaske.
A'a, ba komai. Bari ina fitowa. Ina fitowa.
Haka kawai ka je ka auro yarinya a ce yarinya tafi ni a cikin gidan nan? To wallahi yau sai ta bar gidan nan, tunda ba gidan ubanta ba ne wallahi. A kawai ni za a nuna bin boka da malamai? Wato an shanye ka. To ni ba a shanye ni ba domin na fi ƙarfin su wallahi.
Idan ba zan manta ba, kin ji abin da ya faru ga wansu kenan.
Amina, ke da waye ne kina ta magana kina ta magana ke ke kaɗai?
Na'am. Umma, ni da ɗanki ne Adamu.
Adamu ya zo? Haka ne. Amina, ni dai da so samu ne, sai dai kuma abin da rai yake so ba a hana shi. Ni dai da za ki ci shawara kin aure Adamun nan.
Umma, Adamu Salisu fa to.
Salisu. Haba Amina, sai ka ce ba mace ba? Ai ke kin san yanda zaki control ɗinsa, kuma kin san yanda zaki shishigo da magana ba tare da sai ya gane cewar ba kya yi da shi ba. Ko?
Haka ne Umma. To shi kenan. Zan yi abin da kike so in Allah ya yarda. Kin san ai umarnin ki nake.
Yawwa, to ki gaggaya mashi kalamai wanda cewar kin nuna eh kina yi kina yi kina janyewa, shi da kansa zai fuskanci abin da kike nufi sai ya janye ya ba shi guri ko?
Shikenan mama, Allah yadda zan yi haka. Kin san ai umarnin ki muke yi.
Ah, haka dai Allah miki albarka ta wan.
Gaskiya Amina ban fahimta ba. A koda yaushe idan na zo gurinki sai in ganki da tarin kaya. Komai naki a suturce. Fuskar ki ma wani zubin sai na da gaske nake gani. Amma kuma yanzu na ganki da wannan shiga. Kawai sai nake ganin kamar anya auren nan zai yiwu da ni kuwa.
Da kai za a yi mana.
Shikenan. Kawai kin gane, kawai mu koma gida, ni na fasa zuwa unguwar nan.
Ka fasa kai ne inda ka ce za mu je?
Ina ganin kawai mu koma gida.
To shikenan, ni zan ɗan biya gidan ƙawata. Daga nan sai mu wuce gida.
Shikenan, ba damuwa, mu je na raka ki.
Jidda ikon Allah. Kin ƙara so?
Tun ɗazu ina ta kiran wayarka amma bata shiga ba.
Allah sarki. Ina ganin yanayin network ne wallahi. To mu shiga daga ciki ko?
A'a, ba ka ce unguwa za mu je ba?
Unguwa za mu. Amma daga zuwan ki yanzu ai at least ya kamata a ce kin ɗan sha ruwa ko wani abu haka mai sanyi kafin mu tafi.
Kaga bai dace in shiga daga ciki ba ko?
To in bai kamata ba kika shigo cikin gidan. Ko kina tunanin wani abu zan miki ne?
A'a.
In kuma ba kya so ne sai ki faɗa mu.
Ba haka ba ne, ina son ka.
Gani ne kin ga garin akwai rana. Irin at least dai rana ta ɗan sauka dai ko ya dai sai mu fita, amma haka mu fita tsage-tsage cikin rana ai ba daidai ba ne.
To shikenan.
Ko ke fa da Allah shigo. Shigo Hajjaju. A a a a a.
To ina jin ka a makarantar sai aka yi.
Wallahi mama.
To kuma ku ba ku ɗau mataki ba ku kuma ba kawai kuna kallo ya ƙwace muku birkan naku?
To ya za mu yi da shi mama?
Ai shi ke.
Kai yaya.
To kai yaya na menene? Shi yana ban labarin makaranta, ke kin bani?
Ta zo ta samu cinya ba?
To kai ko ya za a yar auta ta shekara nawa ban. Da ma na samu dai wani.
Assalamu alaikum. Sannun ku Hajiya. Hajiya, dama abba na ne ya zo yana isar da saƙon gaisuwa kuma ya ce yana godiya sosai sosai.
Me tai mai da zai mata godiya?
Yanzu haka wani abu ta ce an mata.
To kin ga bari in gaya miki, idan ma wani abun kika gaya masa to babu abin da zai same ni, dan duk wani kulle-kullen ku da makirce-makircen ku sai dai wallahi tallahi ku yi ku gani ku ƙyale ni wallahi. Yanzu za ki tashi daga nan ko kuma ba za ki tashi ba, domin muna tattaunawa da 'ya'yana 'ya'yan albarka.
To ai Hajiya, ni ma sai na wakilci mijina ko?
Ke? Da naki uban izo kira na kika yi muka yi magana tare.
Wannan shine misali mai kyau.
Gaya mata dai ta ji. Sanda ubanki ya zo babu wanda kika kira kika ce a zo, saboda shi kansa ba tsohon arziki ba ne, bai taso ya zo ya ce bari ya zo i gaishe ni ba, amma ke da ki munafuka ce saboda ke kalan dangi ya miki yawa shine kika zo ki me na hau da shi.
Amma Hajiya ai ya isar da saƙon gaisuwa ko?
Saƙon gaisuwa da ba a gaishe ni munafuka.
Ki haƙuri.
Kin ga ki tashi ki tafi tunda an ce ki tashi ki tafi, wannan muna tattaunawa ne.
Gaskiya ne.
Yo ta tashi ta tafi sai ta ji kwam.
Ki haƙuri, Allah ba ku haƙuri.
Ki je ki ɗauki wayar ki can ki je ki kashe. Ga can yana kiran ki ya je gida an ɗebi kayan abinci an bashi. Kuma kar ki sake zuwa ki sa min caji a falo. Na gaya miki. Kar ki sake zuwa ki sa min caji a falo. Ina gaya miki. Ki karanta masa.
Mama, wannan akwai kalan dangi.
A'a.
Akwai kalan dangi. Ba dama mu zo mu zauna muna hutawa sai tashi.
Hajiya wata ran sai ne mata duka a cikin gidan nan.
Ai ba kai kaɗai ba, ka gani nan da kake gani uwar ku ce ni ko? To na rantse da Allah sai mun samu a nan falon za a ciccire kujerun nan a fita da su dan ba za mu ci ni da ita.
A'a Hajiya, ai ba ta damba da ke ba.
Ai ba dan ba da ni kawai za ki barta.
Ai ni kaina na ishe ta.
A'a.
Ya za ki damba da ke?
Yarinyar zamani ce, ni kuma tsohuwar zamani ce, menene a ciki?
Karar bindiga wanda ya ji yake damuwa.
Motsin wa nake ji haka ne?
Ni na yin bara gani gaban kifa.
A daman na duba ne na ɗauka bacci kike, sai na ce bari in duba jaka, in ya so daga baya sai in zo in gani ki Hajiya.
Nasir, yanzu ka shigo cikin gidan nan babu sallama, ka tabbatar da cewa kuma ina cikin gidan nan?
Na? Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ta ya zan fifita matata akan ki Hajiya? Ke fa kika haife ni fa. Ni fa fata na kullum Hajiya shine Allah ya raba mu lafiya ni da ke. Amma ba haka ba ne wallahi.
Da ka dawo, maimakon ka taho ɗaki na ka kawo jakar, sai ka ɗauka ka kayo matarka ko? Sai ta gama lalibe dukkan abin da ka samu, ka gama tattarawa ka bata, sannan ni kuma sai ka zo ka same ni ko? Ka zo ka yi min magana a nan. To mana haka ne mana, tunda ni da naƙuda da shan wahalar ka, ita kuma abin da ka samo ka je ka tattare ka bata ko?
Wallahi ni ban ce ta fi ki ba Hajiya. Wallahi ban faɗa ba.
To shikenan. Nasir,
Na?
abin da nake so da kai, ka saki matarka.
Hajiya, in saki matata?
Eh,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
ƙwarai da gaske.
A'a, ba komai. Bari ina fitowa. Ina fitowa.
Haka kawai ka je ka auro yarinya a ce yarinya tafi ni a cikin gidan nan? To wallahi yau sai ta bar gidan nan, tunda ba gidan ubanta ba ne wallahi. A kawai ni za a nuna bin boka da malamai? Wato an shanye ka. To ni ba a shanye ni ba domin na fi ƙarfin su wallahi.
Umarnin uwa gashi akan shi yau na hira shi ko ba ni sosai.
Malam lafiya, kai waye zaka shigo kai tsaye gidan mutane haka kawai? Waye kai?
Ni ma dai ƙaninka ne. Sunana Salisu kuma saurayin ƙanwarka ne Amina. Akwai matsala ne?
Babban matsala ko? To wayin tambaye ka. Idan ma ka zo gidan nan taɗi gurin ƙanwata, a ina kuke tsayawa ku yi taɗi? A waje kake tsayawa ko ina? Na ga haka kawai ka kambamo ka shigo cikin gida.
To gaskiya dai ba ma yin hira a waje, a ciki muke saboda 'yan sa ido.
'Yan sa ido. Kai ka guji 'yan sa ido a waje, kai kana sa matar wani ido?
To gaskiya dai ba wai kai tsaye na shigo gidan nan ba. Hajiya ce ta ce mu dinga shigowa ciki mu dinga yin hirar mu zai fi.
Hajiyar da bakin ta ta gaya ma haka?
Tabbas.
Shikenan, sawun giwa ya take na raƙumi. Shiga. Allah ya sa. Amma irin wannan masu wandon who are you ɗin nan, who are you?
A'a, na san bai mana daɗi ba. Mun tafi da farin ciki mun yi kwanan baƙin ciki. Ha. Ka buga mana bal bal ga ta nan ka tsaya kana mana wani shiru.
Gaskiya dai.
Ha, amin da alfarma annabi.
Allah ya kyauta.
Wai ina Jidda kuwa?
Ai Jidda an daɗe da wuce shafin Jidda.
Jidda?
Kai!
Ha. Ha. Wace yare kake kallo?
Eh wallahi, ai an wannan ce?
A ƙwarai mako kana ciki ne?
Da gudu ma.
Jamila kenan. Jamila mai atamfa. Eh, Jamila mai atamfa.
Allah.
Wannan yare da kake gani, ka san ni da yake bana kula matan area fa. Saboda kar ma su rena ni, ka gane?
To me yasa? Eh.
Ba na san abin da zai janyo min reni fa. Saboda yanzu da ka kula macen area washe gari sai ta ce maka wai ai ta san ka kana yaro me da me da shi yasa ni na sai dai su ganni na shigo da yan mata na yau wannan gobe wannan kai na to da zan gaya maka sunan da ake kira na da shi a unguwar mu ko da na buga ma kai.
Kar ka buga min ni yanzu dai, taimaka min kar ta nisa, ina ne gidansu?
Kai. To mutumina, babanta dai gaskiya wanzami ne, amma yanzu ya koma civil defense.
Allah.
Yanzu ka san me za ka yi? Ka je ka ta baka lambar ta saboda kuma dai me ni ka san ba zan je ba.
Eh, amma dai baban baya aski ko?
A ba kana tsoro kenan.
Baya yi. A'a, ba tsoro ba ne.
Je ka karɓi lambar ta.
Ina zuwa.
Ga ta tun.
Malama Jamila. Jamila.
Dakata malam, ta yaya aka yi kasan sunana?
A wannan ai abu mai sauƙi ne. Me yasa dan tsuntsu shike bin shi da jifa?
To ma in tambaye ka me dalilin ka na biyo ni?
A wannan dalili ai a bayyane take, ke mace ce ni namiji ne. Duk wanda kaga ya tunkaro ya irin wannan, kin san dai soyayya ce ta kawo wani, ba kiyayya ba.
Naji, na baka minti 1, zaka iya isar da saƙonka domin ni gida zan wuce.
Malama Jamila, na kamu da sanki ne ba tun yau ba, na daɗe da ganin ki. Kawai abin da nake so shine ki bani dama mu yi soyayya, kuma bana soyayya ta yi tsawo, kawai mu yi aure, saboda wannan duk soyayyan layin ba wani amfani take da shi ba.
Tom shikenan, zaka iya biyo ni gidanmu domin nan ka san kan hanya ne ko?
Alhamdulillah, mu je. Alhamdulillah.
Umarnin uwa gashi a kan shi yau na hira shi ko ba ni sosai na bi shi umarnin uwa.
Ina wuni?
Sannu da zuwa. Ina gajiya. Ya mutan gidan? Madalla. Sannu. Kuma ka gashi ka zo Amina ba ta nan. To ka ɗan zauna a nan mana ka jira ta ta dawo.
A ba damuwa jiya, kawai tunda dai ba ta nan na dawo wani lokacin.
To shi kenan. Madalla, an gode. Madalla, to za ka tafi? Da Allah ka gaida mutanen gidan. Ka ce ina gaishe su da kyau da kyau. Madalla. Oh Allah sarki, yaron kirki. Allah ya maka albarka.
Aminatu ikon Allah. Aminatu baiwar Allah.
Kai, ana irin kirari haka.
Gaskiya Aminatu kin iya abubuwa. A'a.
Yayana zan ce ko abokina? A ce kai ka tare min ita tun ɗazu ina jiranta.
Haka kai ma yanzu muka haɗu da kai.
To yanzu ai sai a bani in tafi gida ni kaɗai ko?
A'a. Ai ya kamata na juya ni na bar ku a nan saboda ba mamaki shi akwai wata magana da yake so ya gaya miki.
Mara masaltuwa ma kuwa.
Allah.
A to za a rasa magana ne.
To shi kenan, ka san menene abokina? Zan bar ku a nan zan tafi. Ya kamata ku ci soyayya ku a hankali, amma fa dan Allah kada ku ƙone da yawa.
Karka da Na gode.
To shi kenan. Sai an jima.
To yayi Salisu, kai yanzu zan barka a nan ne ko za mu tafi tare da kai? Zaɓi yana wajen ka.
In dama ba na bari ina son zaki raka ni unguwa. To mu je in raka ki.